Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan, ko in ce manya-manyan fitattun jarumai guda biyu, ko kuma in ce manya-manyan mawaƙa guda biyu waɗanda sun shahara a faɗin duniya kuma sun ɗaukaka, bugu da ƙari sun samu wata babbar fasaha ko baiwa ko kuma basira ko mu ce ɗaukaka daga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ba ku manta ba, waɗannan mawaƙa sun ɗebi tsawon shekaru inda suke zuba waƙoƙi, inda kuma waƙoƙin nasu tabbas sun yi suna sosai, inda suka yi yawo ta ɓangararruka daban-daban. Sai dai a yanzu za mu kawo muku wani sirri, ko mu ce za mu gaya muku wani dalili ko kuma wani muhimmin abu, amma sai kun yi haƙuri na ɗan wani lokaci, ku ɗan jira mu kaɗan. Bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina shahararrun mawaƙa, ma'ana waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, waɗanda suke so a san waƙoƙinsu a faɗin duniya. Ina kuma wanda suke harkar comedy, ina kuma wanda suke harkar shirye-shiryen abubuwa, wanda suke so za su dinga fitar da abubuwansu domin a san su a duniya, kamar project, program da kuma comedy har izuwa waƙoƙi. Da kuma waɗanda suke so za su dinga yaɗa manufofinsu ta siyasa. Ku sani cewa a yanzu mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga duk mai buƙata zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya tuntuɓe mu a WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Kuma sannan bugu da ƙari, idan mutum yana so zai siyi wanda aka tara subscribers da yawa, nan ma dai za ka iya mana magana a kai tsaye. Ina kuma wanda yake buƙatar za a yi mishi waƙa ta aure ko kuma waƙar siyasa, ko kuma za a waƙe mishi wani ko wata, ko za a waƙe mishi wata budurwa, ko kuma za a waƙe miki saurayi, ko kuma za a waƙe miki wani babba, ko za a waƙe ma wani babba, ko kuma za a waƙe ma wani gawurtaccen ɗan siyasa ko kuma ma'aikacin gwamnati ko kuma ɗan kasuwa. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku tuntuɓe mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar mutanen da suke kasuwanci waɗanda suke so a san inda suke kasuwanci, sannan kuma mutanen da suke so a tallata musu gurin da suke sana'a, ma'ana dai kamar ma'aikatan hannu da kuma masu zama guri ɗaya, waɗanda suke so a san matsayinsu kuma a san inda suke kasuwa a faɗin duniya. Nan ma dai ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan babban mawaƙi, wato Nura M Inuwa, da kuma wannan babban jarumi kuma mawaƙi, wato Umar M Sharif. Kowanne daga cikinsu na tabbatar da cewa za ku yi matuƙar mamaki wajen ganin su, kowanne lokacin da yana yaro da kuma lokacin da ya samu ɗaukaka a yanzu. Tabbas Umar M Sharif shi kansa ya sha gwagwarmaya ta ɓangararruka daban-daban, inda ya sha wahalhalu ta ɓangararruka daban-daban. Shi kansa Nura M Inuwa shi ma fa ya sha wannan wahalhalu ta ɓangararruka daban-daban. Inda shi kansa Nura M Inuwa babban album ɗin da ya fitar da shi, ko mu ce waƙar da ta fitar da shi wacce ta sa aka san shi a duniya, ita ce album ɗinsa, ko mu ce waƙarsa ta Aisha Umaira. Tun daga Aisha Umaira, tun daga nan Nura M Inuwa ya samu ɗaukaka aka san shi a duniya. Sannan shi kuma kansa Umar M Sharif, waƙar da aka fi saninsa, ko mu ce album ɗin da aka fi sanin shi, ba kowanne ba ne, shi ne Kalaman Baki. Tun daga nan shi kansa aka fara sanin shi a duniya kuma aka san shi a duniya. Daga fitar da wannan waƙoƙi, ko mu ce wannan album, an ɗebi shekaru, ko kuma mu ce an ɗebi dogon zango da hakan. Amma duk da hakan har izuwa yau kuma har izuwa gobe, babu wasu mawaƙa da suka isa su ce za su taso a ƙasar Hausa su ce sun fi su. Domin su kaɗai ne waɗanda suka ajiye tarihin da babu wani mawaƙi a ƙasar Hausa da ya ajiye. Domin su kaɗai ne waɗanda suke fitar da waƙoƙi har gobe kuma a san su, a san suna yi, kuma a ji daɗin waƙoƙin har ma a tura kuma a yi shagali da su. Idan ba ku manta ba, akwai mawaƙa daban-daban waɗanda su da kansu sun yi yayinsu a cikin shekara ɗaya, wasu shekara 2 sun kwanta. Amma su kansu waɗannan mawaƙa suna nan tsawon shekara 10 kuma har yanzu suna fafata waƙoƙinsu, kuma har gobe idan suka fitar da waƙa tabbas sai an san su fitar. Idan Umar M Sharif ya kai shekara guda bai fitar da album ba, masoyansa sukan damu kuma sukan bibiye shi, sukan kikkira shi a waya domin jin menene dalilin da ya sa bai fitar da album ba. Sannan shi kansa wannan babban mawaƙi.